Rahim Fulanin tashi kashi na biyu. Cikin dare zazzaɓi ya rufe Samha mai zafin gaske, bakinta ne yake ta karkarwa, jikinta na rawa kamar mazariya, kanta da yake ciwo kamar zai rabe gida biyu. Ga tsoro da duhun da gari yayi, yayin da Ammar shi ma ƙarfe 2 daidai ya farka, damuwa da tunanin yadda zai yi da Samha sun haɗu sun masa yawa aka. Ga buɗaɗɗen aurenta da ke kansa wanda gaba ɗaya ya takura masa. Tsaki ya ja a zuciyarsa na masa wani iri. Tabbas akwai rigima gagarumi idan Ni'matullah ta san da wannan auren, abu mafi girma ma iyayensa, amma ba komai, ya san yadda zai yi da abin tunda shi ne matsalar. Ganin zancen zucin ba zai masa ba ne yasa ya miƙe ya fito waje ya ɗaura alwala, sannan ya koma ɗaki don gabatar da sallar nafila. Idan da sallar ke da wuya ya fara jiyo nishin sama ƙasa ƙasa, kunnensa ya ɗan kasa don ya tabbatar da inda yake jiyo nishin nan. Wani dogon tsaki ya ja saboda ya tabbatar da sama ce ke wannan nishin. Banza banza yadda lamarin nata ya ci gaba da addu'a, bai tashi daga kan sallaya ba sai da ya jiyo kiran sallah. Miƙewa yi da carbi a hannunsa ya fitar gidan gaba ɗaya ya tafi masallaci. Sama kuwa saboda bige-bigen da take har ta faɗo ƙasa, sai uban sambatu take kamar za ta mutu. Kiran sunan Baffa da kuka take yi murya ƙasa-ƙasa, can kuma ta fara kiran sunan Hamma Siraju tana neman taimako. Faɗi take, "Ayya Allah sarki, wayyo ni Allah, Uncle Amar, ka zo ka cece ni kada in mutu. Ban ƙara ganin kuka da baffana ba. Hamma Sirajo, ina kake? Ka zo ka bani magani, jikina zafi." Tun tana iya sambatu har ta yi shiru ta fara shiɗewa, idanuwanta suka fara sama, tana miƙewa kamar mai shirin barin duniya gaba ɗaya. Sai da gari yayi haske sosai lokacin har rana ta fara fitowa sannan Amar ya dawo gida. A lokacin sama ta galabaita sosai. Ɗakin Hamma Sirajo inda yake kwana ya shiga, yayi shirin shi tsaf, ya fito kamar wani bature, ya rataye jakar shi ya fito waje. Tsayawa yayi jigum a ɓangaren gidan yana tunani, zuciya mai sake-sake, wata zuciyar da ta ce da shi ya tafi, wata kuma ta kwaɓe shi. Ya kai aƙalla minti 30 yana tunanin yadda zai yi. Cikin rashin ƙwarin gwiwa ya nufi ɗakin kuka. Sallama ya ji shiru, babu wanda ya amsa. Jigum ya tsaye a wajen yana tunanin ina Sama ta tafi. Yana tsaka da tunanin ya fara jiyo numfashin Sama ƙasa-ƙasa. Kasa kunne yayi don ya tabbatar me yake ji, tabbas numfashinta ne. Jiki a saɓule ya aje jakar da ke rataye a kafaɗarsa ya shiga ɗakin gaba ɗaya. Cin karo yayi da abu a ƙasa kamar mutum, tsayawa yayi cak, ya ɗauko wayar sai a cikin aljihunsa ya kunna. Dandanan haske ya bayyana a ko'ina, kallon abin da ke yayi tuntuɓe da shi yayi. Ba ƙaramin firgita yayi da yanayin nata ba, ganin sauran numfashin nata yana nan. Cikin ruɗani da tashin hankali ya tsuguna ƙasa ya tallafo ta gaba ɗaya a ƙirjinsa yana kallon ta gaba ɗaya, idanuwan shi ya tsaya cak ganin numfashin nata yana shirin tafiya gaba ɗaya. A ruɗe ya sunkuce ta gaba ɗaya ya fito da ita waje, a saman ciyawa ya ajiye ta, ya miƙe kamar mazari ya isa wajen randa ya buɗe ya ɗauko kofin da ke ajiye a saman randa ya ɗebi ruwa wanda ya yi sanyin gaske kamar an sanya shi a firij. Cikin sauri sauri ya zo ya watsa ma Samha ruwan, amma bata ko motsa ba. Miƙewa ya ƙara ɗebo ruwan, wannan karan a ƙwarya ya ɗebo ya watsa mata. Firgigit ta farka, jikinta na wani irin rawa kamar ana kaɗa mata gangi, haƙoranta na ƙara rawa sosai. Sosai idanuwan nata suke zub da zafafan hawaye. Dafa kanta ta yi da hannayenta duka haɗi da ƙwalla ƙara mai ƙarfin gaske. Kuka ta kira sunanta. Ke Ammar, ya daka mata tsawa sannan ya ci gaba da cewa, "Ki natsu na ce, wallahi kika ƙara yin motsi sai na ɓalla ki a wajen nan." Ya ƙara shi maganar yana miƙewa. Jakar shi ya ɗauka ya galla mata harara tare da ɓallar magani ya bata paracetamol. Nan da nan ya dan ya rantsi ya kuma rantsewa ko mutuwa za ta yi sai dai ta mutu, amma shi tafiyar shi zai yi. Yana bata maganin ya miƙe haɗi da rataye jakar shi, babu imani a tattare da shi ya fice. Sama na kallon shi ya tafi, bakinta ya kasa furta komai, tana ta ƙoƙarin dakatar da shi da ido amma ya kasa fahimta. Hawaye ne ke ta tata daga idanuwan nata. Cike da tausayin kanta da kanta ta ja jikinta da rarrafe ta shiga ɗaki. A can ƙasan siminti ta yi ma kanta makwanci don ta tabbatar yanzu ba ta da wani yanci ko gata, shikenan tata ta ƙare, gara ta fara rayuwar rashin gata tun yanzu. Wani ɓangare na zuciyarta kuma tana jin zafi da ƙunar tafiyar su Baffa, duk da ita yarinya ce sosai amma ta san zafin rashin iyaye kusa. Gaskiya su Baffa ba su mata adalci ba. Amma kuwa babu tausayi a zuciyar shi ya je tasha ya haye mota yayi Kano. Washe gari jirgin su zai tashi zuwa Abuja. Amma ya iso Kano lafiya, ya sauka a gidan wani aminin shi Jalaluddin. Bayan sun ɗan taɓa hira ne suka fito yawo. Shi ma dai Jalaluddin sai da Jalaluddin ya tursasa Ammar kafin ya je, saboda kwata-kwata Ammar ba mutum ba ne mai son yawo, ya fiye son kaɗaici fiye da shiga cikin mutane. Sai kaf da sallar magariba suka dawo da kayan niki-niki a hannu. Wani ɗaki suka jide kayan dukka sannan suka zauna zaman huce gajiya. Labari sosai suke yi na makaranta, amma sam Ammar bai fahimta. Duk wani motsi da zai sai gaban shi ya faɗi idan ya tuna da ya bar 'yar mutane a cikin jeji bata san kowa ba. Ga amanar da iyayen shi suka bashi, ga.
Ga auren shi da ke kanta. Da na sani da nadamar amincewar zuciyar shi ta saka shi a gaba ta hana shi sukuni. Ɓangaren Sama kuwa, bayan wani lokaci jikinta ya ƙara zafi sosai, har wani huci yake fita, ga azababban ciwon kai da yake damunta, bata ko iya miƙewa. A haka ta rarrafa zuwa ɗakin Hamma Sirajo. Ta ɗauko man shanu da magunguna, sai wani ajiyayyen nono wanda ya daɗe a ajiye, daga gani yayi tsami ma, amma saboda yunwar da ke kwakular ta yasa ta kafa kai ta shanye shi tas ba tare da ta ji tsamin nasa ba. Magani ta balla ta sha, sannan ta koma ta kwanta a katifar da Ammar yake kwana, ta ja bargon shi ta rufe jikinta duka, tana ta ajiyar zuciya. A haka har wani wahalallen bacci ya ci ribar ɗauke ta. Washe gari da sassafe Ammar ya shirya zuwa airport saboda ƙarfe 9 daidai jirgin su zai tashi zuwa Abuja. Jalaluddin ne ya ɗauke shi a motar sai ya kai shi tare da kayayyakin da ya siya. Sai da Jalaluddin ya tsaya har jirgin sa Ammar ya tashi, sannan shi ma ya juya zuwa gida cike da kewar aminin nashi. Babban gida ne mai ɗauke da fat kusan guda shida, dukkanin gini iri ɗaya ne, sannan kowanne da gate. Sai dai ba su da wani tazara sosai. Zazzaune suke a babban falon gidan, wasu a ƙasa wasu a saman kujera. Da ka kalli fuskokinsu zaka tabbatar da akwai shakuwa sosai a tsakaninsu. Ni'ima ce ta shigo bakinta ɗauke da sallama, dukkaninsu amsawa suka yi, sannan ta bi su ɗaya bayan ɗaya ta gaida su. Ummi da ke zaune a hakimce akan kujera, fuskarta ta sha farin gilas irin na likitoci. Zara farin gilas ɗin ta yi, sannan ta ce, "Ni'ima, amma da ke za a je ɗauko Ammar ɗin ko?" Sunkuyar da kai ƙasa Ni'ima ta yi, sannan ta ce, "A'a Ummi, ni zan fita ne, zuwa anjima zan dawo, kafin nan na san sun iso." "Oke, to shikenan kawai," Ummi ta ce tukun ta kalli wata yarinya da ke zaune a kusa da ita cike da zolaya ta ce, "Auta, amma a gida zaki zauna ki bari mu dawo ko?" Ummi ta karasa maganar tana murmushi. Buga kafa ƙasar Auta ta yi tukunna ta ce, "Ummi, ai kuwa da tafiyar nan taki bata yi kyau ba. Kafa ta kafar ki za mu tafi. Babban yaya guda aje ba zan je ɗauko shi ba, gara ma anti Ni'ima kar ta je ta zauna," ta yi maganar tana kumburo baki. Harara Ni'ima ta zabga mata tana faɗin, "Auta, ni ma ba zan je ba, za mu fita da momi kafin mu dawo, kafin ku dawo mun riga ku dawowa ai." "Eh, amma anti Ni'ima, ai sai na riga ki ganin yaya Ammar," ta faɗa tana murmushi. Ni'ima bata ce komai ba, ta tashi ta tafi. Shiri sosai suka yi na zuwa taro Ammar, wanda saura kaɗan jirgin su ya isa Abuja. Babbar mota suka hau gaba ɗayan su. Sai airport lafiya suka sami gefe suka faka motar su kafin jirgin su Ammar ya iso, sannan suna nan zaune har lokacin ƙarfe 10:30 ta yi, wanda shine daidai lokacin da jirgin sai sauka. Fitowa gaba ɗaya suka yi saboda sanarwar da suka je. Babu jimawa mutane suka yi cincirin da mutane sosai, wanda sai da su Ummi suka jima sosai sannan suka samu nasarar gano Ammar ɗin, kamar wani abun ya faru. Kowa ka gani a wajen fuskar shi kunshe take da fara'a, wasu sun zo taron ɗan uwansu, wasu abokanai. Mutane ne suka fara fitowa daga cikin jirgin, kowanne cike da farin ciki sosai a fuskar shi. "Wani Ummi, me yasa har yanzu ban ga yaya Ammar ya fito ba ne ba?" Murmushi Ammu ta yi wanda ya ƙara wa fuskar ta kyau sosai, sannan ta zunguri Amra ta ce, "Oke, daga idanuwan ki gani." A tare suka ɗaga idanuwa da Amra. Kafin a yi wata wata Amra ta zabura da sauri ta nufi Ammar da ke sakowa kamar an sa shi dole. Sanye yake da farin yadi mai laushin gaske, daga ciki yana kana iya hango farar singiletin da ke jikinsa, fuskar shi sanye da wani farin glass mai kyau da sheƙi. Sajen fuskar shi ya kwanta yayi lub-lub da shi, fari ne mai faɗin ƙirji, bai da wani tsawo can, amma Allah ya hore masa kyau daidai gwargwado. Ammar Tanim Bature kenan. Gaba ɗaya 'yan matan da ke wajen suka juyo suna kallon wannan haɗaɗɗen yaron mai ji da kanshi da aji da wayewa sosai, ya tafi da imanin mutane, musamman 'yan matan da ke wajen. Rabi da kwatansu sun juyo suna ta kallon shi. Shi kuwa Ammar ganin ahalin shi yasa ya dinga murmushi yayin sakowa daga jirgin. Hakan yayi daidai. Hakan kuwa da ya shi ya ƙara wa fuskar tashi kyau sosai ma kuwa, don haka ya ƙara tafiya da 'yan matan wajen. Yana ƙarasa saukowa da gudu Amra ta isa gare shi ta rungume shi sosai tana dariya, shi ma dariyar yake yi sosai yana faɗin, "Auta, wai ni kam yaushe zaki daina wannan rawar kan naki ne?" Kumbura fuska Amra ta yi ta ce, "Shikenan brother, ka dawo da mu da Sara, to sai da mu da Sara shikenan, kuma ka riga ka dawo. Kuma rigima ta ai sai ran da na girma tukuna," ta faɗa tana jan hannun shi saboda ta kula da ƴan matan da suka shagala suna kallon shi, wasu har da ɗaukar sa a hoto. Suna ƙarasowa wajen su Am ya saki hannun Amra ya rungume Amma da Abu, sai Ummi da ya kalle ta wacce take ta zuba murmushi cike da ɗoki da son kasancewa da ita saboda ita ce ta raine shi. Ya saki Ammi ya je ya rungume Ummi haɗe da sakin wata nauyar ajiyar zuciya.
Dago shi Ummi ta haɗi da kallon fuskar shi, wani kalan fari ta ga ya ƙara mata da kyau. Ajiyar zuciya ita ma Ummi ta sauke, sannan ta ƙara juyawa da shi gabanta yadda za su fuskanci juna da kyau sosai. Ta kalle shi. Son Ummi ta kira sunan shi kamar za ta yi kuka. Girgiza mata kai ya alamar ta yi shiru, kana ya amsa da "Na'am Ummi." Yana murmushi Ummi ta buɗe baki za ta fara magana, amma ta dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Ummi, ku shiga mota mu tafi, wannan maganar taku ba za ta ƙare ba idan har kuka fara ta." Kyakkyawan murmushi ne ya bayyana a fuskar Ummi, bata ce komai ba ta ja hannun Ammar zuwa wajen su Daɗi. Hannayen shi Daɗi ya kama ya rausayar da kai yana faɗin, "A lallai ka manta da ni, wato Ummi ka sani kawai kenan ko?" Da sauri Ammar ya buɗe hannayen shi duka biyun yana faɗin, "Tuba nake yi, ranka shi daɗe." Sosai Ammar ya ba masu Daɗi dariya, wato sunan da yake kiran Daɗi da shi kenan kasancewar shi soja. Da yake Ammar hannun Daɗi ya tashi kuma a barrack sau da dama yana jin matan sojoji da su sojojin kansu suna kiransa da ranka shi daɗe, shi yasa shi ma yake kiran shi da ranka shi daɗe ɗin. Daɗi ne ya ja kunnen Ammar yana faɗin, "An yafe maka, ranka shi daɗe." Nan ma dariya suka yi gaba ɗaya. Ammar ya ƙara da cewa, "Ranka shi daɗe Daɗi, ranka shi daɗe Daɗi." Dukkaninsu dariya suka ƙara yi cike da farin ciki suka ɗunguma zuwa mota. Daɗi ne ke tuƙa motar, sai Abu a gaba. Ummi, Amra da Ammar da Ammi da Ummi da Amrar da Ammar duk suna a gidan baya. Ammar ya biya cikuikuye Ummi kamar yaron gobe, yana ta zuba mata shagwaba, ita kuma tana ta biye mishi. Sun dan yi nisa da tafiya, Ammar ya kai bakin shi setin Ummi ya raɗa mata, "Ummi, wai ina surukar taki ne?" Rankwashe Ummi ta gina masa a kansa wanda sai da ya dan saka ƙara, sannan ta ce, "Wai Ammar, yaushe zaka yi kunya ne? To ta ce za ta fita ne, ba za ta samu damar zuwa ba." Shine kawai abin da Ammar ya faɗa cike da mamaki. Suna tafiya suna fira cike da sau da ƙaunar junansu suka isa gida. Bayan sun huta, Ammar ya yi wanka ya sako ƙasa. Nan suka wuce dining don su ci abinci. A nan ma ɗin sai da suka daɗe suna hira sannan Ammar ya miƙe ya shiga ɗakin shi. Mamaki ne fal a ran shi, yana tunanin ina ne Imatullah ta shiga ne bai ganta ba. Bayan ya dawo da ɗokin ganin nata kuma. Ɓangaren sama kuwa abun ba a cewa komai, don ciwo ya ci ta sosai, yanzu kuwa har ba ta iya miƙewa. Amai sosai take yi tare da gudawa. Ta yi dama-dama da jikinta, bata ma san inda kanta yake ba, komai ya kwance mata, kwance take wanwas a ƙasa kamar wata gawa. Duk wanda ya ga halin da Sama take ciki a wannan lokacin dole ya tausaya mata. Malam Liman ya fito daga masallaci bayan an idar da sallah azahar. Waiwaigawa yi bai ga Ammar ba, cike da mamaki ya tambayi Sanda ina Ammar yake. Lafiya kuwa yau bai gan shi ba kwata-kwata? Amsar da Sanda ya baiwa Malam Liman ce ta sa ta yi matuƙar bashi mamaki. Hanyar gidan Babba ya nufa yana tafiya yana sake-sake a ran shi. Da kuma mamakin yaushe Ammar din ya tafi bai sanar masa ba. Sannan ina Sama take? Su ne suka haɗu suka yi masa katutu wannan tambayoyin a ransa a haka har ya isa gidan. Sallama Malam Liman yayi har sau uku babu wanda ya amsa. Buɗe gidan Malam Liman yayi ya shiga saboda sallamar da yake ta yi babu wanda ya amsa. Ya san in dai akwai mutane a ciki to dole za su amsa. Malam Liman har yayi niyyar tafiya sai kuma ya ɗan fara takowa, ya ɗan yi tafiya mai ɗan tazara a cikin gidan, sai kuma ya tsaya jim kaɗan, wani tunani ne ya ɗarsu a zuciyarsa. Murmushi yayi tukuna ya juya ya tafi. Sama jiki yayi zafi sosai don har ta sandare a ƙasa saboda sanyin da yake kaɗa ta, ga kuma yanayin garin na damina. Gashi ta kumbura sosai. Zanen belt ɗin da Ammar ya mata duka ya fito raɗau-raɗau a jikinta saboda Samha ba baya bace wajen haske. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.